Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai. Muna gode mashi, muna neman taimakon shi, muna kuma neman gafarar shi, muna neman Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga sharrukan kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Lallai ne duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi. Haka kuma duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, gaskiyar tsoron Allah ɗin, kar ku kuskura ku mutu ku koma zuwa ga Allah face kuna riƙe da wannan imani naku. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi zance zance kyakkyawa. Idan kun yi haka, Allah zai gyara muku ayyukanku, zai kuma gafarta muku zunubanku. Lallai ne wanda duk yayi wa Allah da'a, yayi wa manzan shi da'a, lallai wannan ya samu rabo, rabo mai girman gaske. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwana masu albarka, ina mai maku barka da zuwa wannan rana ta Juma'a, 23 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, shekara ta 1441 daidai, wanda kuma shine yini na 20 ga watan Disamba, shekara ta 2019 miladiya. Huɗubar mu a yau za ta tattauna ne akan kira zuwa ga zukata. Ya ku bayin Allah, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi da Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa lallai haram a bayyane yake, lallai halal a bayyane yake. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin su a cikin Alƙur'ani. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai koma zuwa ga Allah ba sai bayan ya gama bayanai akan su gaba ɗaya. Sannan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, amma a tsakaninsu akwai waɗansu rikitattun al'amura da yawan mutane ba su san su ba. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ainihin wato hanyoyin da za mu bi domin mu kare kanmu daga faɗawa a cikin waɗannan rikitattun al'amura ɗin. Ya ce, lallai ne wanda duk ya faɗa cikin waɗannan rikitattun al'amura, to ya faɗa cikin haram, wanda kuma duk ya yi ƙoƙari ya guje masu, to lallai wannan ya tsira da ainihin addinin shi, ya tsira da mutuncin shi. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, lallai ne kaman mutum ne wanda yake kiwo, yana kiwo akan iyaka, ya kawo dabbobin shi akan iyaka, ga gona kuma ta wani a kusa da shi. Zai yi wahala a ce ya iya control ɗin waɗannan dabbobi nashi duka har su wuce ba tare da ɗaya daga cikinsu ya tsallaka cikin gonar wannan ba, ya ciyo wani abu daga cikinta. To kamar haka ne, idan har ka kusanci waɗannan rikitattun al'amura, to lallai zai yi wahala ka tsallake face sai ka faɗa a ciki. Don haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya ƙara ba mu magani, ya ce lallai ne mu sani kowane sarki yana da iyaka, yana da dokoki waɗanda yake sanyawa ya ce kada a tsallake. Duk kuma wanda ya tsallake su, to lallai ne zai gamu da fushi na wannan sarki ɗin, ko kuma zai gamu da fushi na wannan hukuma ɗin. Sannan ya ce lallai Allah Maɗaukakin Sarki shi ma yana da iyaka. Iyakokin Allah su ne abubuwan da ya haramta kada a auka a cikinsu, kada ma a yi kusa da su har ma ta kai ga mutum ya auka a cikinsu. Wannan shine magani mai girma. Mafi girman maganin kuma, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai yake cewa lallai a cikin jiki akwai wata tsoka. Wannan tsokan idan har ta gyaru ta zamanto lafiyayya, to sauran jiki gaba ɗayan sassan jiki sun gyaru. Idan har wannan tsokar ta lalace, ya zamanto ba ta da lafiya, to lallai dukkanin jiki shi ma zai kamu da rashin lafiya. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce lallai wannan tsoka ita ce zuciya. Ashe zuciya abu ne mai girman gaske, bal abu ne mafi girma a cikin jikin ɗan adam. Tun zamani mai tsawo, ko musamman a cikin wannan zamanin da muke ciki na ƙarni na 2000, da yawan malamai sun yi bincike mai yawan gaske akan abin da ya shafi zuciya.
Domin su gano sirrikan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tattara a cikin wannan zuciya ɗin. Da yawa waɗanda ba musulmai ba, a bincikensu, a iya bincikensu, abin da suke tabbatarwa cewa zuciya kawai ba komi ba ne sai wata na'ura wadda take a cikin jikin ɗan adam. Aikinta kawai shine ta riƙa ainihin pumping ɗin jini, ta riƙa harba jini tana yaɗa shi a cikin jiki gabaki ɗaya, kowane sassa na jiki. Iyakar wannan shine kawai suke gani shine aiki na zuciya. Amma tunani fa, sai suke ganin cewa tunani ba shi a ko'ina a jikin ɗan adam in ba a cikin ƙwaƙwalwa ba. Ƙwaƙwalwa ita ce kaɗai take control ɗin tunani. To amma tare da ci gaban bincike ɗin kuma a yau da gobe ya fara tabbatar masu cewa lallai ita ma zuciya tana da wani gudunmuwa mai girma da take bayarwa wajen kiyaye waɗansu ma'alumat, waɗansu informations, waɗansu abubuwa a cikin wannan zuciya ɗin. An yi bincike da dama, musamman binciken da ake ko kuma aikin da ake na ɓangaren heart transplanting, wato canji na zuciya. Wani ba shi da lafiya, ya zamanto zuciyan tashi tana da matsala, sai a samo zuciyar wani wanda ya mutu, bai daɗe da mutuwa ba, sai a ciro wannan zuciyar tashi a saka a cikin zuciyar na biyu ɗin domin ya tashi ya ci gaba da rayuwa. An yi wannan a wurare da dama, an yi a Amerika, an yi a Faransa, an yi a wurare da dama. To amma tare da yin wannan, a yau da gobe ya abubuwa da dama sun bayyana masu ban mamaki, masu nuna cewa lallai zuciya tana da wata gudunmuwa mai girma da take bayarwa akan abin da ya shafi tunani, akan abin da ya shafi riƙe ainihin abubuwa, storing ɗin informations a cikinta. Akwai labarai da suka zo, tabbatattun labarai sun tabbata, an yi binciken an gani, ko kuma an yi wato canjin na zuciyan, sai wannan abu ya bayyana da dama. Irin wannan yana tabbata ko yana faruwa, yana shafar abin da ya shafi wato imani, inda a ce za a ciri zuciyar wanda ba musulmi ba, zuciyar kafiri, a sanya ta cikin zuciyar musulmi, wato a sanya ta cikin jikin musulmi, sai ka sami ta yi tasiri a gare shi, a cikin ɗabi'un shi da cikin abubuwa masu girman gaske. An ce an cire zuciyar wata yarinya 'yar shekara 13, wadda wani ya yi ta'addanci a kanta ya kashe ta. Sai aka cire zuciyarta aka sanya ma wata 'yar shekara 10 wadda take da ciwo na zuciya. A Faransa aka yi wannan. Bayan an sanya mata da 'yan kwanaki, lokacin da ta fara samun sauƙi, sai kawai aka riƙa ganin tana waɗansu sabbin ɗabi'u waɗanda a da bata saba yin su ba. Kai sannu a hankali sai ya kai ga kullum tana yawan mafarki akan cewa ga wani nan ya zo yana so ya kashe ta. Tana tsorata, tana firgita. Ƙarshe iyayenta suka je aka nemo manya-manyan masana, suka zauna aka yi taima yarinyar tambayoyi, ta siffanta wannan wanda take gani. Daga ƙarshe aka kai wannan report zuwa ga police, suka fara bincike. Ta wannan aka gane wanda ya kashe waccan yarinyar ta asali. Ashe zuciya ba ƙaramin abu ba ne, abin da take riƙewa abu ne mai girman gaske. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa lahum qulubun la yafqahuna biha. Akwai waɗanda suke da zukata amma ba sa fahimta da zukatan nan nasu. Allah Maɗaukakin Sarki bai ce da ƙwaƙwalansu ba, cewa yayi da zukatansu. Afalam yasiru fil ardi fayakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Shin ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, ya zamanto suna da zukata waɗanda suke hankalta da waɗannan zukatan nasu? Bincike ya tabbatar da cewa zuciya tana riƙe abubuwa masu girman gaske, suna da yawa. Kusan abubuwa hadisa kusan 300 da wani abu sun faru a ƙasar Faransa da Amerika da sauran ƙasashe. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya riga ya yi mana bayanin wannan tun shekara 1440 har ma da ɗaya da suka gabata. A wancan zamani babu wani madubin dubarudu, wani microscope. A wancan zamani babu wata na'ura, babu wasu abubuwa na aunawa, na gwaji, wanda zai iya gwadawa da su ya gano waɗannan sirrika a wannan lokaci, Sai dai idan wahayi ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ashe wannan yake nuna mana gaskiyar Alƙur'ani mai girma da kuma gaskiyar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa hadisin nan na Manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa lallai a cikin jiki akwai wata tsoka, idan har ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma har ta zamanto ta ɓaci, sauran jiki gabaki ɗaya ya ɓaci. Wannan wata hikima ce mai girma da kuma nuna mana magani tun gabanin wato cuta ta zo. Ashe idan har kasancewa in har zuciyarka ta samu matsala, sauran jikinka gabaki ɗaya zai samu matsala, sai ka yi ƙoƙari ka magance hakan tun kamin hakan ya zo ya faru. Ya ku bayin Allah, duk wanda ya ga yana aikata haramun da hannun shi ko da jikin shi, ya ɗauki ƙafar shi ya je gidan giya, ya ɗauki hannun shi ya taɓa haram, ya yi zina, ya sha giya, ya yi sata, da duk wanda ya ga cewa yana kallon haramun, kallace-kallace na haramun. Mu dubi wayoyi na shabab, na samari a yau, ba ma samarin ba, har magidanta da yawa za mu ga abubuwan da suka tara waɗanda suke kallo abubuwa ne na alfasha masu girman gaske. To duk wanda ya samu kanshi a cikin irin wannan, lallai ne abu na farko da zai fara tuhuma ya san cewa akwai matsala a cikin zuciyar shi. Duk wanda ya samu kanshi baya sauraron komi sai dai haramun. Mu dubi gidajenmu mu gani, don girman Allah, sau nawa muke sa karatun Alƙur'ani? Nawa muke sauraron karatu na Alƙur'ani? Nawa muke sauraron wa'azi? A cikin gidaje da yawa za ka sami kamin a sanya Alƙur'ani, karatu na Alƙur'ani sau ɗaya, an ji waƙoƙi ya fi sau 100. Kai ba ma hakan ba, da yawan mu nan inda a ce za a je gidaje a bi gida ɗai-ɗai a yi bincike, za a iske alƙur'anan da muke da su suna nan har sun yi ƙura, ba mu ƙara taɓa su ba ma muka karanta muka dube su, ko kuma muka saurari karatun nan na Alƙur'ani, in dai ba a cikin sallolinmu ba, watakila sai watan Ramadan ya sake zagayowa shine za a je a ɗauko su a kakkaɓe a ce yanzu lokacin karatun Alƙur'ani ne. Alhali kuma yadda al'amari yake ba haka ba ne. Ko da yaushe ya kamata mumini ya zamanto yana yawaita karatun Alƙur'ani, domin karatun Alƙur'ani ambato ne na Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa da ambatan Allah zukata suke samun natsuwa, suke samun nasara a duniyansu da lahiransu. Ya ku bayin Allah, yanzu dukkanmu a nan, inda a ce za a tambaye mu mu faɗa tsakani ga Allah, me Allah Maɗaukakin Sarki yake kallo a yanzu a cikin zukatanmu? Shin yana kallon imani ne da taƙawa da tsoron Allah, ko ko yana kallon fasadi da niyya ta aikata fasadi da dama ce idan bayan an gama sallan nan? Da yawa ya kamata mu tambayi kawunanmu akan waɗannan. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki baya dubi zuwa ga ainihin suranku, yanayin jikinku, a ce wannan fari ne ko baƙi ne ko dogo ko gajere. Allah Maɗaukakin Sarki ba wannan yake kallo ba. Ba kuma ya dubi zuwa ga dukiyoyinku, a ce wannan mai kuɗi ne ko wancan talaka ne. A'a, abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake considering kawai shine zukatanku kawai yake kallo, domin ya ga menene suka ƙullata, menene suka ɗaura niyya suka aikata. Kuma a da idan an faɗi irin wannan, tana yiwuwa ƙila waɗansu su yi tantama su ce, a ya za a ce yana kallon zuciyar wannan kuma yana kallon ta wancan, yana kallon ta wancan a lokaci guda? To shi Allahn guda nawa ne? Amma a yanzu ci gaba na zamani da ci gaba na technology yana nuna mana cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana iya kallon zuciyar kowannenmu a duk inda yake kuwa. Mu duba mu gani, kana a cikin gidanka za ka iya ka ga wani ta waya yana nesa, yana wani waje, za ka iya tattaro informations a kan shi, za ka iya ganin me ma yake aikatawa kai kana a cikin gidanka. Shin kai ɗin guda nawa ne?
Idan har kai ɗan adam ka iya ƙirƙiro da na'ura wadda za ta iya nuna maka waɗannan abubuwa, to ina ga kuma wanda ya halicce ka, ya samar da kai? Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa lallai zukata suna ɗauke da waɗansu irin ibadoji masu girma waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba su girma, yake darata su, yake kuma bayar da lada mai girma sakamakonsu. Daga cikin ibadoji da ake yi na zuciya akwai ikhlasi, shine mutum ya yi abu saboda Allah. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Wa ma umiru illa liya'budullaha." Ba mu umurce su ba sai domin su bautawa Allah Maɗaukakin Sarki, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki shi shi kaɗai, ba sa shirka da Allah a cikin ayyukansu, ba sa yin riya. Lallai za ka ga zuciya ta mumini yadda yake kasancewa, duk ayyukan shi yana yin su ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki, maganganun shi yana faɗan su ne saboda Allah Maɗaukakin Sarki, kai hatta ma ayyukan da suke na yau da kullum na al'ada ne, yakan juya su ya mayar da su ibadoji masu girma, kuma ya samu lada mai girma daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar misalin shan ruwa ko bacci ko sa tufafi da makamantan waɗannan, idan har mutum ya tsarkake zuciyar shi, ya ce zai yi waɗannan domin Allah ne, don Allah Ta'ala ya ba shi daman ya tashi ya yi aiki saboda Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah Ta'ala ya karɓi waɗannan ayyuka nashi ya kuma ba shi lada masu girma, mai girma, mai yawan gaske. Daga cikin ibadoji da ake yi da zuciya akwai so. So da muke gani ibada ce mai girma. Ba a fuskantar da so zuwa ga kowa akan karan kanshi, akan zatin shi, sai Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ake so akan zatin shi kawai. Don haka za ka sami Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Wallazina amanu ashaddu hubban lillah." Waɗanda suka yi imani, san su mai tsanani yana ga Allah ne Maɗaukakin Sarki. Amma koma bayan Allah, duk wani abu wanda ba Allah ba, to idan mumini zai so shi, zai so shi ne saboda Allah ɗin. Zai so Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, zai so Alƙur'ani, zai so malamai, zai so duk waɗansu waɗanda suke da riƙo da addinin Allah. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Ya ce, ba zan gaya muku wani abu ba wanda idan kun yi shi za ku so junanku, shine ku yaɗa sallama a tsakaninku. Ba sallama kaɗai ba, afshu salama bainakum. Kalmar salam ba kawai ta tsaya ne ta taƙaitu akan sallama ba, aminci ma salam ne. Ya zamanto ɗan uwanka ya amintu daga sharrukanka, cewa yana da aminci gare ka cewar ba za ka cutar da shi ba. In ka yi wannan, lallai ne za ku so junanku. Wannan kuma baya zuwa sai daga zuciya ɗin. Don haka Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, lallai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so bawa, sai ya kira mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, sai ya ce, ya Jibril, lallai ina son wane, lallai ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi. Bayan nan mala'ika Jibril ya zo ya tara halittun sama gaba ɗaya, ya faɗi masu cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana son wane, lallai ku so shi. Daga nan su ma waɗannan halittu gaba ɗaya sai su so ka. Bayan wannan sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya maka karɓuwa da soyuwa a cikin zukatan waɗanda suke a bayan ƙasa baki ɗaya. Ashe wannan so ma wata daraja ce mai girman gaske, ba za ka samu wannan ba har sai in ka kasance masoyi ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, suna son Allah kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana son su. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa daga cikin ibadoji da ake yi da zuciya akwai muraƙaba, wato mutum ya sanya cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana kallon shi akan dukkanin ayyukan da yake aikatawa. Ta ina kau a ce ɗan adam mumini wanda yake mai ƙarfi wani aiki na fasadi Alhali yana jin cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da yake cikin zukatanku, fahdharuhu, dan haka ku kiyaye Allah Maɗaukakin Sarki. Dan haka duk inda mumini yake ba zai yadda ya ga ya aikata wani aiki mummuna ba face yana tunanin cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana kallon shi. Wannan kuma shine martaba ta ihsani, kamar yadda mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam ya tambayi manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da kyautatawa. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce shine ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah ɗin. Idan har ka zan baka ganin Allah, to kasancewa shi yana kallon ka akan duk yadda kake wato kake ayyukanka. Don haka zuciyar mumini a koda yaushe yana tunanin faɗar Allah Maɗaukakin Sarki akan ranar alkiyama cewa hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, har idan suka zo a ranar alkiyama ɗin nan za a zo masu da aljanna, ko kuma a kirawo su kamin a zo da aljanna ɗin, shahida alaihim sam'uhum, jinsu zai bayar da shaida a kansu, wa absaruhum, ganinsu ya bayar da shaida a kansu. Ji kunne ya ce da ni aka ji, da ni aka saurara, da ni aka yi kaza, aka yi kaza. Ido ya ce da ni aka gani. Duk waɗansu abubuwa da ake kallo na haramun za su bayar da shaida a ranar alkiyama. Wa juluduhum, kai hatta fatar jiki za ta yi magana, ta bayar da shaida a kanka. Don haka waɗansu malamai suke ganin cewa ma kai kowane cell, kowace ƙwayar halitta ta jikin ɗan adam tana ɗauke da wani memory wanda take riƙe abubuwa da shi, domin in ba ta ɗauke da shi ba za ta iya bayar da bayani akan ka ba ranar alkiyama. Don haka shi mumini ayyukan shi a koda yaushe a ko'ina kuma yana tunanin cewa lallai ranar alkiyama za a tsayar da shi a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, kuma za a bayar da shaida a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce har ma su riƙa cewa wa ƙalu li juludihim lima shahidtum alaina, su riƙa tambaya su ce, ah, ya fata ta, dan me kike bayar da shaida a kaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Su ce lallai wanda ya ba kowa ikon yayi furuci yayi magana shine wanda ya ba mu ikon mu ma mu yi furuci a yanzu, mu yi magana, mu bayar da bayanai akan ku. Wa huwa alladhi khalaqakum awwala marra, shine wanda ya samar da ku tun farko, kuma gare shi kuke komawa. Wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum, ba kuma ba ku da wata matsayrata, ba ku da wani wajen da za ku iya guduwa ku ɓoye akan cewa wai dan kada fatar jikinku ta bayar da shaida, ko kuma jinku ya bayar da shaida, ko ganinku ko fatar jikinku su bayar da shaida akan ku. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa sai dai zanantum anna Allah la ya'lamu kathira mimma ta'malun, sai dai kun ɗaura rai cewa kuna zaton cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki bai san da yawan abubuwan da kuke aikatawa ba, alhali kuwa Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da su. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu sani cewa daga cikin ibadoji da ake yi da zuciya akwai tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Tsoron Allah Maɗaukakin Sarki yana zuwa ne a duk lokacin da bawa ya tuna Allah shi shi kaɗai, ko kuma aka tunatar da shi Allah Maɗaukakin Sarki, sai tsoro ya kama shi. Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa saba'atun, mutum bakwai ko kuma nau'ukan mutane guda bakwai, lallai Allah Maɗaukakin Sarki zai masu inuwa, suna a cikin inuwar Allah Maɗaukakin Sarki ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah ɗin. Daga cikinsu ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fafadat aina, da wanda ya tuna Allah shi shi kaɗai har ta kai ga yayi kuka. Mu duba mu gani, dutse mai girma Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da bayani akan shi cewa lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, da a ce mun saukar da wannan alqur'anin ne akan dutse, la ra'aitahu khashi'an, da ka gan shi yana mai tsananin tsoro, mutasaddian, yana mai farfashewa, yana mai tsatsagewa, min khashyatillah, saboda tsananin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Idan har wannan ya kasance akan dutse, Ya kake tunani kuma akan zuciya, akan gaba wadda take ta nama, wadda take a jikin ɗan adam? Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da bayanai akan waɗanda suke muminai ne, ya ce wallazina innamal mu'minuna allazina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Lalle waɗanda suke muminai su ne waɗanda da zaran an ambaci Allah Maɗaukakin Sarki, wajilat qulubuhum, sai kaga zukatansu suna cikin tsoro. Wa idza tuliyat alaihim ayatu, idan ana karanta masu ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, zadatum imana, sai su ƙara masu imani, tsananin imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ba sa dogaro da kowa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Zukatan irin waɗannan zaka ga ko me suke suna cike da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Ko da sadaka za su bayar, suna bayar da wannan sadaka suna cike da tsoro ko Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa masu ko ba zai karɓa masu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar da bayaninsu a cikin Alkur'ani mai girma, yake cewa innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Lallai ne waɗannan waɗanda suke cikin tsoron ubangijinsu a ko da yaushe, wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, da waɗanda ko da yaushe suna imani da ayoyin ubangijinsu, ba su kasance cikin irin waɗanda idan an karanta masu ayoyin Alƙur'ani ba, walla mudbiran walla mustakbiran ka allam yasma, su juya kai suna tafiya kamar ba su ji ayoyin Alƙur'ani ba. Suna imani da ayoyin Alƙur'ani idan ana karanta masu su. Wallazina yu'minuna ma atau, wallazina yu'tawna ma atau, da waɗanda suke bayar da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, wa qulubuhum wajila, alhali zukatansu suna cike da tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, annahum ila rabbihim raji'un, cewa lallai su suna komawa ne zuwa ga ubangijinsu maɗaukakin sarki. Wallazina hum yu'minu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ula'ika yusari'una fil khairat. Kaga waɗannan su ne waɗanda suke rigegeniya akan aikata ayyuka na ƙwarai, kuma lallai waɗannan su ne masu cin nasara a ranar alkiyama. Ranar alkiyama za a zo da aljanna, a matso da ita zuwa ga masu tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ba tare da nisa ba, sannan a ce masu lallai ne wannan shine abin da ake maku wato wa'adi, ake maku alkawari da shi, ga kuma duk wanda ya kasance awwabin, mai yawan koma ma Allah Maɗaukakin Sarki, hafizun, mai yawan tsare dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan Allah ta'ala ya ce waɗannan su ne man khashiyar rahmana bil ghaib, su ne waɗanda suke jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki akan gaibi, ma'ana lokacin da suke su su kaɗai suna ɓoye, suna jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ba sa saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ta'ala ya ce waja bi qalbin munib, waɗannan waɗanda suke zuwa da ainihin zuciya wadda take yawan tuna Allah, take yawan komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin
Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa lallai idan Allah Maɗaukakin Sarki ya
udkhuluha bi salam, cikin aminci, zalika yawmul khulud.
Sai ya kira mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam.
Wannan rana ita ce ranar tabbata, kun shiga kun zauna a cikin ta, babu fita, babu sauran wata fargaban cewa ko wata rana za a cire ku a mayar da ku cikin wuta.
Sai ya ce, ya Jibril, lallai ina son wane lallai ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lahum ma yasha'una wani abu mai girman gaske, lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suka ga suke so a cikin wannan aljanna din.
Bayan nan mala'ika Jibril ya zo ya tara
Waladaina mazid, Allah ta'ala ya ce mu ko muna da ƙari, duk abin da suke so mu ƙara masu za mu ƙara musu din. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba mu labarin wanda zai shiga aljanna na ƙarshe, ce za a tayar da shi daga kabarin shi, a ce mashi bismillah, a zo da wata taguwa, a ce bismillah hau, ya hau wannan taguwa, sannan a tafi. Ya ce da ya ga mala'ika sai sunkuya zai yi sujada. A ce menene? Ce na ga hasken zatin Ubangiji na. A ce a ina, wannan mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah Maɗaukakin Sarki. A je da shi, babu inda wannan taguwa za ta zame da shi sai a bakin ƙofar aljanna. Yana zuwa ya ga ga gate nan, babban gate, gashi nan duka zinari. San a yanzu technology ya kai wani matsayin da ka shawo kwana da motanka kawai sai gate ɗin ka ga yana buɗewa. Sai shi wannan yana zuwa zai iske ga wani Mutum tsalele kyakkyawa. Yana ganin wannan mutumi again sai ya duka zai yi sujada, a ce, "Menene?" Ce, "Na ga wani mala'ika daga cikin mala'ikun Allah." Wannan mutumi zai ba shi ansa ya ce, "Ina, ni ba mala'ika ba ne, ni ɗan aiki ne daga cikin masu aikin gidanka, don haka bismillah." Yana shiga, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce akwai wani tafki na ruwa, akwai wani tafki na nono. Sai a ce mashi ya sha. Idan ya sha daga na farkon, sai kawai gashin kan shi ya zubo, babu ruwan shi da a ce kan shi ya ƙara dukunkunewa, ba ruwan shi da yin kumkuma daga nan. Ya je na biyu ɗin ya sha, sai jikin shi gaba ɗaya ya canza, halittar shi ta canza, ya zamanto kyakkyawa. Daga nan ga ɗakuna nan, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki, ɗaki cikin ɗaki. Talakan aljanna shine wanda za a baiwa aljanna wadda take mai girma kamar duniya sau ainihin wato 10, duniya da girmanta da abin da ke cikinta sau 10, shine talakan aljanna. Ashe kenan idan har mun tsaya mun ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mun riƙe a cikin zukatanmu muna tare da Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah Ta'ala ya yi mana muwafaka ya kuma yi mana gamdakatar da wannan aljanna ɗin. Allah Ta'ala ya sa mu shige ta baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, mu sani cewa zukata kala-kala ne. Akwai zukatan da suke marasa lafiya, akwai zukatan da suke Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi rufi, ya buga wani marfi a kansu, shikenan an rufe, ba za su taɓa, wato wata gaskiya ba ta da wata hanyar da za ta iya shiga cikin wannan zuciya ɗin. Allah Ta'ala ya kare mu. Akwai zukatan da kuma ake yi ma stamp, su waɗannan na daban ne, ba sa taɓa kallon gaskiya su yarda da ita. Kai, akwai ma zukatan da suke matattu ne, akwai zukatan da suke su ƙeƙesassu ne, sun riga sun bushe, sun fi ma dutse tsananin bushewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani, kuma ya mana bayani akan cewa zukata waɗanda suke ƙeƙesassu, akwai hanyoyin da mutum yake bi sai su kai, wato zuciyar shi ta kai ga ta ƙeƙeshe, domin mu guji waɗannan hanyoyi ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani inda yake cewa, liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lillazina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki yakan sanya ga waɗanda suke imaninsu ya yi rauni, ba sa tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya sanya shaiɗan idan zai harba kibiyan shi zai iya samun zukatansu kawai. Da ya harba zai iya kaiwa zuwa ga zukatansu. Waɗannan zukata su ne waɗanda suke masu marasa lafiya da waɗanda suke ƙeƙesassu, ba sa ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikin abubuwan da suke kaiwa zuwa ga ƙeƙeshewar zuciya shine mutum ya warware alkawarin shi. Farkon alkawarin da ake warwarewa shine alkawarin da aka yi daga Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkaninmu nan ba wanda bai zo duniya ba face sai da ya yi alkawari tsakanin shi da Allah cewa zai bi Allah Maɗaukakin Sarki, zai bauta mashi. Amma duk wanda ya warware wannan alkawari nashi, to sai kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi zuciyar shi ƙarshe ta zamanto ta ƙeƙeshe, kamar yadda ta Banu Isra'ila ta kasance. Allah Ta'ala ya ce, fabima naqdihim mithaqahum la'annahum. Sakamakon warware alƙawurran da suka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya la'ance su, wa ja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatan suka zamanto ƙeƙesassu. Daga cikin abin da yake sanya zuciya ta zamanto ƙeƙesassa shine mutum ya riƙa bin san ran shi kawai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani yake cewa, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Idan har ba su amsa kiran ka ba ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, a faɗi masu ayoyin Allah, a faɗi masu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to lallai ne fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, ka sani cewa lallai waɗannan suna bin san rayukansu ne kawai. Don haka duk wanda yake son ran shi, ƙarshe a hankali a hankali, wanda duk yake bin son ran shi, sai kaga zuciyan shi ta ƙeƙeshe, ba zai iya ganin gaskiya ya bi ta ba. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa katama ala sam'ihi wa basarihi wa katama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi gishawatan faman yahdihi min ba'dillah. Allah Ta'ala ya ce, shin baka ga waɗanda suka riƙi wato abin bautansu san ransu ba, ma'ana san rayukansu Su suke bi kawai, suna aikata abin da suka ga dama. Allah Ta'ala ya ce, wa katama ala sam'ihi, Allah ya buga wani irin wato toshiya akan jinsu, ba za su ji gaskiya su bi ta ba. Wa qalbihi, sannan Allah Ta'ala ya sa wata toshiya akan zukatansu, sannan kuma Allah ya sanya wani wato wani rufi akan idanunsu, ba sa iya ganin gaskiya su bi ta. Kaga waɗannan su ne kenan summun bukmun umyun fahum la yubsirun, waɗanda suke wato ba sa ji, ba sa gani, kuma wato ba sa iya magana, bebaye ne. Kaga waɗannan sun kai ɓata mai girman gaske. To ƙarshe ma a ce zuciyarsu ta ƙeƙeshe kuma ba ta ganin gaskiya ɗin. Allah Ta'ala ya kare mu. Daga cikin abin da yake kai mutum zuwa ga zuciyar shi ta ƙeƙeshe, ‘yan uwana masu albarka, shine da zaran mutum yana aikata zunubi, ya manta da cewa wannan abu zunubi ne mai girma, baya kallon girman zunubin nan, ya aikata yau, ya aikata gobe, sannu a hankali sai ya kai ga zuciyar shi ta ƙeƙeshe, baya ganin girman wannan zunubi da yake aikatawa. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Lallai ne abin da suka kasance suna aikatawa, suna tarkatawa kawunansu, in sun aikata ɗin ba sa ganin girman waɗannan abubuwa ɗin. Don haka sai suka yi masu sauƙi, suke aikata zunubai yadda suka ga dama. Ya ku bayin Allah masu albarka, mu sani cewa ƙeƙeshewar zuciya bala'i ne mai girman gaske, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin cewa duk waɗanda suke da zukata ƙeƙesassu, ƙarshe Allah Ta'ala zai ƙona su da wutar jahannama, sannan kuma suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Lallai ne bane ya tabbata ga waɗanda zukatan suke ƙeƙesassu akan ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, ula'ika fi dalalin mubin. Lallai waɗannan suna a cikin ɓata mai girman gaske. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana da wata addu'a da yake yawaita yi, don haka ya zan wajibi ga mumini ko da yaushe yawaita wannan addu'a, domin zuciya tana a tsakanin yatsun Allah ne guda biyu, yana juya ta yadda ya ga dama. Don haka manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yawa yake cewa, Allahumma ya muqallibal qulub, ya Allah ya mai jujjuya zukata, thabbit qalbi ala dinik, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Ya ku bayin Allah, da wannan yake zama wa'azi ga waɗanda suke da zukata da kuma waɗanda suke sanya kunnuwa na ji da kuma ɗaukan wa'azi da aiki da shi. Ya Allah, Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ila ta'atik. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعبادك الصالحين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.